Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai girma shugaban taro ne haka mai girma shugaban taro kuma shugaban wannan a gida na 'yan uwa zuriyar Yanawa, mai girman wannan Kano, Allah ya kara muku lafiya, sauran shugabanninmu da iyayenmu da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai 'yan uwa da yawa sun yi bayanai-bayanai masu muhimmanci, da ɗan uwa daga University ta Madina wanda ya mana nasiha, Allah ya tunasar da mu kuma ya sa mu yi aiki da ita, da shi Dr. Ibrahim Ado wanda ya yi filla-filla akan al'amuran tarihi. Ya kamata a ce akwai website na wannan ƙungiya kuma ya posting wannan jawabi nasa, sannan ya cataloging index na references ɗin da ya yi citing a cikin maganganunsa, saboda suna da matuƙar muhimmanci. Na yi matuƙar farin ciki da ganin yawan jama'a da suka zo. Wannan yana nuna an amsa kira kuma 'yan uwa sun fahimci muhimmancin sada zumunci. Gaskiya ne, kamar yadda Sayyida Zubaida ta yi bayani, mutum zai iya tafiya kafadarsa ta bugi kafadar ɗan uwa, amma bai san cewa ɗan uwansa ba ne. Ni kaina lokacin da aka ce na je King's College Lagos, sai Matawalle, Allah ya masa rahama, aka kawo fom aka ce za a cike, sai aka ce a cike na Guardian, sai ya ce to a kai ni wajen Malam Aminu Kano, Allah ya masa rahama. Sai yayana Alhaji Bashari ya gani, ya kai ni, yana ganin Alhaji Bashari zai ce, "Bashari, Bashari, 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 ya malam, ya malam." To shi Alhaji Bashari ya san shi, shi ma sa Alhaji Bashari, amma ni ba san shi ba. Saboda haka akwai wani level da aka kai wanda mutane suka daina sanin yan uwansu. Malam ya riƙe ni lokacin da aka yi juyin mulki, ya dawo gida, sai aka mai da ni hannun mai girma wali. A mai girma wali baya yanke wa gidanmu, saboda haka.